Turƙashi. Yadda dakarun rundunar sojojin Najeriya suka hallaka wasu 'yan ta'adda da dama a yayin wani artabu. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah ku yi following ɗinmu, kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki. Da ɗumi-ɗuminsa, dakarun rundunar sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda da dama a yayin wani artabu da suka yi. Dakarun rundunar sojojin na haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa, wato MNJTF, sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Jami'an tsaron sun kashe 'yan ta'adda guda 15 bayan an yi musu rubdugu ta sama da ta ƙasa a yayin gumurzun a yankin Guzamala da ke jihar. Dakarun sojojin sun kuma ƙwato makamai masu tarin yawa a hannun 'yan ta'addan masu tayar da ƙayar baya. Dakarun sojojin sun kashe 'yan ta'addan ne a wani samame da suka kai a garin Kukawa na jihar ta Borno. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar MNJTF ta fitar, kamar yadda rahoton jaridar Vanguard ya rawaito. Rundunar sojojin ta bayyana cewa harin ɗorawa ne kan nasarori da aka samu kan 'yan ta'addan ISWAP a yankin waɗanda aka raunata a fafatawar da suka yi da su. Sanarwar ta bayyana cewa sashen sojojin saman na rundunar ya farmaki 'yan ta'addan ne masu ɗauke da makamai da ke kan babura a yankin Guzamala, inda suka ji munanan raunuka. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment kuma ku yi sharing, ku faɗi ra'ayinku. Muna godiya.